Abin da ya ja hankalinmu muka shigo tafiyan Dr. Garba G1, wato har kullum idan za ka nemi sauyi ko wani abu na shugabanci, kar ka duba kanka ko wani, ka duba wasu. Saboda in ka duba a yankin nan namu, ya kamata a ce tsawon shekara 20 a ce akwai inda ruwa baya cinye su ba. Sannan akwai local government da a wannan zone ɗin namu ba su san wancan gwamnatin ma tana nan tana yi ba ne ma ko ba ta yi. Domin akwai inda nake tambaya, na ce a nuna min single project kawai na kwalta na ɗaya, wani wanda yake tsawon shekara 20 yana abu ɗaya. Sai ka ce su babu. Don wasu ma cewa suke wakilin Gashuwa kaɗai. So ba wai mu muna duba kanmu ba ne, mu muna duba others local government da suke gefen mu. Wannan dalilin ya sa muka shiga tafiyar Injiniya Garba G1, domin muna ga zai fidda mana kitse daga wuta. Shine dalili.
Kamar ya za ka iya kwatanta wannan tafiya ta Dr. Garba G1 a karon farko da kuka fara da kuma yanzu, sakamakon mutane suna ta raɗe raɗin cewar kamar ma ba da gaske yake ba ko kuma an turo shi ne don wata manufa?
To, a karon farko mu a tafiyar Garba G1 da muka shiga, mun sha ƙalubale ma da yawa. Wasu su ce mana ma ai ba iyawa za ku yi ba, ba za ku iya ja da wancan ba, kaza kaza da sauransu. Sai na kuma a ƙasar nan gwamnati guda ta ƙasa ma an ta wanda take kan mulki namba ɗaya a ƙasar nan ma an yi zaɓe kuma an kada ta. To, ballantana kuma nan da a jiha, a jihohi ma ita ce ta 35 in a jerin alphabet kenan. To, kuma an ka duba a yankin mu namu ƙarshen boda kenan, muna ma boda da Nijar. So mun sha ƙalubale da yawa gaskiya, amma mu mun sani cewa duk abin da ya faru ko zai faru, mun sani Allah shi ke ƙaddara, kuma in Allah ya wannan waje namu ne za mu same shi. Masu ƙalubalantar cewa ko ya yi shuru ko ya koma da baya ko wani abu makamantan haka, ai siyasar yanzu tukuna da ake social media ne, ba a buga ƙararrawar siyasa ba, ba a buga gangar siyasa ba. Yau ina goyon bayan mutum yana kan mulki, ba a buga gangar siyasa ba, sai mai neman wajen su zo sai aka yi abin siyasa. Kaga za mu rubuta ƙorafe-ƙorafe ma ba ƙorafi ba da yawa a kansa, domin mun san za mu ci nasara, mun fi shi gaskiya. To ina ga mu waɗanda mu muke nema, mu kuma mun san da wannan tsarin na doka, ya za a yi mu karya ko kuma mu zo muna manna fastoci a gari ko wasu abubuwa makamanta haka za su kawo jam'iyya da mutane ruɗani, a zo a yi ta hayaniya. Kuma batun masu cewa ko turo shi aka yi ko na abu makamantan haka, sam babu, ni ban ga ɗaya daga ciki ba. Domin duk wanda zai fito ya yi takara, in bai shirya wa abun ba, ba zai zo haka kawai kai off head kawai ya fara ba. A ƙarƙashin wannan ne wato nake son in faɗa matasanmu suna manta wani abu. Idan kana neman mulki, su dinga tunawa Allah shi yake bayarwa. Saboda shi kansa wanda yake wakiltar area an ɗauko shi ne fa, malamin makaranta ne, daga nan aka tura shi ya tafi zuwa level ɗin da yake a shekara 20 da yake ɗin, ka lissafa ka koma baya, shi ma ba komai ba ne, mulki ne mai da shi haka. So kaga kenan babu wani zancen wai a ce ko muna ganin mun yi collapse ko ba za mu iya da harkar ba ko na makamancin haka. Mu mun sani cewa mun sa wa zuciyarmu cewa insha Allah in dai mu muke da nasara, wannan abin za mu same shi. Kuma babu wani ƙalubale da in kaga ya faru to dama Allah ne ya ƙaddara shi. So ina son mutane da sani cewa mulki na Allah ne. Allah shi yake bayarwa, shi yake hana kuma ga wanda ya so. Kuma.
Shi ma alheri ne, muna masa fata wannan kujerar ya kasance a kanta. Alhamdulillah, wannan tambayar na ma ji daɗin ta da kai mun, domin idan ka duba abin da ya sa ma muke tunanin wannan zai iya share mana hawaye a gwamnatin tarayya, shi dama ya san tarayya, ya san gwamnatin tarayya kafin ma ya tafi kenan. Sannan kaga in ya tafi, dama ba sabo ba ne a wajen, an san shi ko da ba a wannan cambar yake ba, amma tarayya ta san shi. In ka duba da shi na baya wanda shi bai san wajen ba, sai a hankula ma yake koyan abin, yake sanin wajen har ya zo irin wannan matakin. So amma kaga mu namu dama ya ma san tarayyar, gwamnatin ta san shi, yau in ya je a wane ne kaza ne, kuma shi ne ya zo wakiltar 'yan Yobe ta Arewa. So mu insha Allah mu mun sani cewa in ya samu ya je zuwa majalisar dattijai na tarayya, in Allah ya yarda zai share mana hawaye mu kuma zai mana abin da muke so. Kuma daga ƙarshe muna kira, ba ma daga ƙarshe ba, zan ce dukkan waɗanda zai yi takara, duk wanda zai yi takara, in zai yiwu ma matasa ne ya kamata dama su kawo shi ko mutane, ba wai shi ya kawo kansa ba. Domin wannan abin da nake faɗa maka ya yi kama ne da wani abu da ya taɓa faruwa. Akwai wani mutum, Allah ya ji ƙan rai, Khalifa Hassan Yusuf, suna daga cikin dattawa na ƙasa a gwamnatin baya da ta shuɗe na PDP, wanda yana ba mu labarin lokacin da suka yi takara shi da Malam Aminu Kano. Shi lokacin yana riƙe da jam'iyyar PRP, Aminu Kano yana takarar shugaban ƙasa. Sai ya rasu. Ya ce to su a lokacin suke wani abun, mutane ne suke dafifi, suke haɗa abubuwa na taimako domin su ga ɗan takararsu ya kai ga nasara. Su haɗa, dan ya ce lokacin da za a ba shi takarar, za a haɗa mai kuɗin mota da mai da abincin da zai bari a gida da na ci, duka wannan mutane da suka mai. To abin da ya dace a yi kenan, amma wani abin yanzu duk mun ajiye sa, to shi yasa muke gani a fuskar shugabanci yanzu muke fuskantar matsaloli kala-kala. So amma idan muka gyara, mutum ya zo takara, kar mu yadda ma ya kashe kuɗinsa, ballantana mu ce ya ce ya kashe kuɗinsa ba zai mana abin da muke so ba. Na da maimakon ka kashe kuɗinka, na da kuma su suke kashe maka, kaga dole ka hau kai musu abin kirki, yanzu kuma su suke kashewa, kaga baka da yadda za ka kai challenge na mutum bai maka abu ba, saboda ka karɓa ka sa a aljihunka. Mu kuma haka ne ba ma so, shine dalilin mu. Idan ka duba a nan arewa, Yobe ta Arewa, akwai wato wajen raya ƙasa wanda na wajajen ci gaba sosai da sosai. To a irin waɗannan abubuwan na ci gaba da ake yi, sai muka ga cewa a'a, shi wancan ɗaya wakilin bai san da haka ba ne, ko kuma shi bai damu da abun ba ne. Sai muka gani to mu bari mu je mu zaɓo wanda zai iya mana waɗannan abubuwan da muke so. A harkar abubuwa na rayuwa, na ci gaba, na noma, an bar mu a baya. Yanzu a ce yadda mu muke da area, mu yanzu inda a ce za mu yi noman rani iya Yobe ta Arewa nan, ba ƙaramin waje, ba ƙaramin amfanan arewacin Najeriya za mu yi ba ma, ba ma iya Yobe ba. Amma sai yake gagarar mu. Waɗannan abubuwan mu muna da yaƙinin shi ɗin zai gyara mana su. Sannan ka duba ɓangaren ilimi, zai iya ƙoƙarinsa. Yanzu ka duba, in banda wakilci da ya zama abin da ya zama, akwai makarantar da a garin nan yau shekaranta nawa an gagara kawo mata abubuwan da za a zauna a ciki ma. Suna nan ina gani suna ta rubutu, suna neman tallafi a waje kaza, suna neman tallafi a waje kaza, wanda ya kamata a ce wasu waɗanda suke riƙe da madafun iko su suka yi waɗannan abubuwan. So irin waɗannan abubuwan mu shine burin mu, ɗan takarar kuma yana da manufofi akan irin waɗannan abubuwan, kuma insha Allah zai. To kiran da zan yi a gare shi shine, wato duk wanda ya fito takara da nufin wani ne ya turo sa, bai faɗa wasu ba, mutane suka hau gadan-gadan suna yin sa. Daga ƙarshe shi yana da wani interest nashi na turo sa aka yi. Da farko dai ya sani ya yaudari mutane, Sannan kuma duk abin da zai yi a gaba ba zai samu wannan karɓuwa da ya a karon farko ba zai same ta a karo na biyu ba. Domin a karon farko ya zo shi mutane suna yin su kuma ba sani ba, ashe turo su aka yi. Ballantana ma mu muna da yaƙinin insha Allah ba turo su aka yi. Wannan na faɗa ne in ma turo su aka yi, in ya ji zai sani. Duk wanda aka turo shi domin ya yaudari mutane ya yi takara, ashe ba wani neman wajen yake ba, yaudara ce, ya sani waɗanda suka yi shi suka jajirce Allah zai saka musu. Shi ne maganar gaskiya. Kuma ko da ya zo gaba, in ya zo da fan tokare sama, wallahi mutane ba su yarda da shi ba. Amma idan zai jajirce ya tsaya tsayin daka yadda mutane suka tsaya mai, shi ma ya tsaya musu, ya shiga lamuransu, a zo a dama komai da shi, wannan shi ne abin da mu muke so. So ina kira gare shi da ya jajirce, kar ya bar mutane waɗanda su suka ɗauko abun ake ganin har suna shan tsangwama daga wajen wasu, ana ganin ma kamar yaudara ce ko wasu abubuwa makamantan haka. So mu muna son ya dage kamar yadda suka dage, kuma ya dage kamar mu ma yadda muka dage. Mu muna son a samu sauyi ta fuskar ta dace, ba ma son yaudara. Shi ne dalilin da ya sa muka ɗauko shi. In akwai saɓanin haka, to kaga sai mu ce ya gyara tun da wuri. In da turo shi aka yi ma, to in ya ji wannan maganar tawa, in dai ya bibi gidan TV ya ji wannan maganar, to dolansa ya san ta inda zai gyara abinsa. In turo shi aka yi, kaga zai fito ya faɗa mutane. In kuma takara ya fito, za mu ƙara ganewa takara ya fito. Wannan shine dalilin da ya sa na faɗi wannan abu. So muna masa fatan alheri, kuma wannan kujerar alheri ce a gare su, Allah ya tabbatar masa, Allah sa ta amfani mutane in Allah ya sa ya samu.